Sabon tsagin da ya bulla na da'awar cewa jagorancin tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso haramtacce ne, domin kuwa ya yi karan tsaye ga kundin tsarin mulkin jam'iyyar. A don haka ne suke ganin lokaci yayi da za su farfado da martabar jam'iyyar, wadda suke cewa har yanzu tana nan a matsayinta na mai kwando, ba kamar yadda 'yan Kwankwasiyar ke cewa sun canja mata tambari zuwa littafi ba. Barista Dalhatu Shehu Usman shine sabon shugaban da ya bulla.
Kwankwaso da mutanensa ga baki ɗaya an kore su daga cikin ita wannan jam'iyya ta NNPP. Hakan ce ta sa a yayin da zaɓe ya gabato na ƙananan hukumomi wanda aka sare za a yi shi a ranar 26 ga watan Oktoba na wannan shekara, muka yi primary election bisa ka'idar da doka ta tanada. Muka ɗauka muka miƙa hukumar zaɓe. Yayin da muka ita hukumar zaɓen ta fi buƙatar sunayen da Kwankwaso ya kai mata, shi yasa muka garzaya muka je kotu. Su fa waɗannan da Kwankwaso ya miƙa da shi kansa mai miƙawar, gabaki ɗayansu ba 'yan Kwankwasiya ba ne.
Wani abin tambayar shine, shin ko yaya aka yi Barista Dalhatu Shehu Usman ya samu shugabancin jam'iyyar? Na sake miƙa tambaya gare shi.
A halin yanzu ne ne halattaccen ciyaman na jam'iyyar NNPP wanda masu jam'iyyar suka sani suka naɗa, ba wanda Kwankwaso ya naɗa ba. Mu ne halattattun 'yan Kwankwasiya, kuma mu ne muka bi ka'ida wajen yin zaɓe.
Ka ce Kwankwasiya, ka ce kuma NNPP, wanne za a yadda da kai? Amma haƙƙinsu ne su zaɓe.
Kwarai da gaske, haƙƙinsu ne masu ita su zaɓi kowa.
Suwaye?
Su suke riƙe da satifiket na jam'iyyar tun lokacin da aka yi ta. Ka sani wannan jam'iyya ce da tun 1999 take nan har zuwa yanzu.
To sai dai jam'iyyar ta NNPP mai mulkin jihar Kano ta ce ita ko a jikinta, domin babu komai face makarkashiya daga 'yan adawa. Malam Hashim Suleiman Dungurawa shine shugaban jam'iyyar a nan jihar Kano.
Ita jam'iyya ko last week mun yi NEC meeting, kuma babu wannan labarin a can, kuma da akwai na san za a tattauna shi. Da kawai wasu mutane ne dai irin su kamar wanda muke zargin yan adawa suka rasa inda wasu kullo mana saboda nasarar da za mu samu a zaɓuɓɓuka masu zuwa da kuma nasarar da muke samu da ita wajen talakan jihar Kano, inda wasu kullo dan a san suna na shi ne suka kullo ta wannan siga. Amma ina ga maka babu wani abu mai kama da wannan, tunda mu haɗu da su a logo ba, ba mu da su a kala ba, ai zancen suke yi kuma muna namu.
To shin ko NNPP na shirin ɗaukan mataki akan wannan sabon tsagen? Ga dai Hashim Dungurawa.
Ai dole mu a matsayin mu na jam'iyya za mu yi abin da ya dace, amma in abin ya zama ya kamata a yi din, amma in wasan yara ne wanda ba shi da wani tushe ballantana makama, kuma zance ne irin na mutanen da suka samu matsaloli ko a ka ko a rayuwa, kaga ya sa ya haƙuri ci gaba da raka su zuwa wani lokaci. Amma idan abin ya zama zai zama out of hand, sai mu jam'iyya mai zama mu ɗauki mataki.
Wannan dai yana zuwa ne yayin da jam'iyyar ta NNPP ke fuskantar ƙalubale bayan da wata sabuwar ƙungiya ta ɓulla mai da'awar Abba ka tsaya da kafarka, wadda take neman lalle sai gwamnan jihar Kano ya bijirewa mai gidansa, abin da ya janyo kausasar kalamai daga wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar da ke ganin gwamnan ba shi da dalilin nuna yatsa ga mai gidan nasa. Yanzu dai abin jira a gani, wancan sabon tsagin na NNPP ko zai yi nasara akan fafutukar da yake yi.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha ta mai albarka. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke bamu.